Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 65. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna, littafi na 65. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da mamaki yake shafa bayanta, ganin daga kuka kuma ta koma murmushi. Ya yi tunanin wannan magana da ya faɗa mata zai ɗaga mata hankali, amma sai ya ga saɓanin haka. Why are you smiling, baby sister? 'Cause you give me a chance to prove my innocent. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, ina tunani kamar a wuraren ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ne ya sa ki wannan farin cikin haka? Ba tare da ta ce wani abu ba ta miƙe a jikinsa tana riƙe hannuwansa. Tajuju, ba wa mutum dama a irin wannan sosai take masa hira wanda ba bashi da maraba da surutu, tsabar daɗin da take ji. Miƙewa zaune da ta yi, rigar jikinta wuyan ya sake ya sauka ƙasa har kafaɗarta ya fita. Ƙirjinta duk sun fito waje, hatta jajayen nipples ɗinta sun fito. Ita bata ma sani ba, hankalinta ma yayi gaba wajen maganar da suke yi. Wani ‘yar yaji ya kuma ji wani zum zum a jikinsa, ganin yadda nipples ɗinta suke tsaye kamar ma shi suke kallo. Nan da nan ya ji tsikar jikinsa na tashi. Ita kuma ta zage sai kwararo masa bayani take, not knowing hankalinsa baya tare da ita, yana nan yana shan kallon balon-balon. Taɓa hannuwansa ta yi, ganin kamar ma baya a tare da ita. Baby sister, ba na hana ki saka irin waɗannan kaya ba? Kalli fa ki gani. Yana magana amma har a lokacin bai kai ga kallonsa fuskarsa, idanuwansa still yana akan kallon balon-balon. Kallon jikinta ta yi ta ga yadda komai suke a waje. Runtse idanuwa ta yi, ba ta yi tsammanin haka ba, ta rasa ma ta ina za ta fara. Kunya da nauyi ya sa ta gagara ɗaga ko da hannayenta ta gyara riga. Gashi tana jin yadda ma idanuwansa ke yawo a jikinta, hakan ya sa ta ji kamar ma ta nutse. Wani mayataccen kallo ya mata kafin nan ya saka hannuwa ya gyara mata rigar, yana kallon fuskarta da ke kallon ƙasa. Sai da ya gyara mata rigar tsaf tukunna ya riƙe wuyan rigar ya soma faɗin. Ban ce miki duk sanda ma na sake kallon waɗannan balan-balan ɗin a waje sai na sa allura na fasa su ba? Ka ce. Ok, to me yasa kika saka irin wannan kaya? To, kina yi ne saboda ki yaudaro ni? Let me make it clear to you. You are still young in my eyes. Ina tuna lokacin da kike yar ƙarama, ina ɗaukan ki a towel. So yanzu ba ke girman da zaki seducing ɗina ba. In ma dan ni kike saka wayannan kayan, you better stop it. Cike da takaici ta miƙe za ta sauka kan gado, ya riƙo hannuwanta yana hararanta. Don't you ever walking out of me. Kin ji ko? Tom, me yasa zaka ce saboda kai nake sa irin waɗannan kayan, bayan ko a gida ma su nake sawa in kwanta bacci saboda bana iya bacci da kaya mai nauyi? Kai ma ba gashi nan ba, babu riga ko kake kwana? Shine ni zaka min wannan zargin? Okay, to naji. Abin da bana so shine kallon waɗannan balloons ɗin a waje. Tom. Tom, sai da safe, na fara jin bacci. Ta faɗa tana ɗaukar wayarta da ya ajiye a ƙasar filo yana kallon ta, bai yi yunƙurin hana ta ba. Hakan ta yi mishi sai da safe ta fita ta ja masa ƙofa ta rufe masa ƙofa. Kunna flashlight ɗin wayar ta yi, ta isa ɗakinta ta kwanta tana sakin ajiyar zuciya, tana jinjina Mum Rumanatu da kuma ita kanta da ta jajirce ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, gashi yanzu an fara zuwa matakin samun nasara. Rufe idanuwa ta tana hasko lokuta har sau biyu da ta kama shi yana kallon balon-balon ɗinta. Kenan hakan yana nufin balon-balon ɗin nan na ɗauke masa hankali, duk da ma yana kare kansa ta borin kunya yana cewa zai fasa su. Kallon wayanta ta yi tana son yin waya da Mum Rumanatu yanzu, amma ta san yanzu kam sun jima da kwanciya bacci mai bi ma. Miƙewa ta yi ta soma Safa da Marwa a ɗakin tana riƙe da waya, so kawai take yi ta kira Mum Rumanatu, amma har ga Allah ba ta son shiga haƙƙinta, hakan yasa kawai dai ta rubuta mata guntun saƙo kamar haka. Mom, Allah ya sa dai baki bacci ba, akwai magana sosai a bakina. Ta fi minti 5 tana wannan Safa da Marwan da jiran reply, amma shiru, hakan yasa ta gane ta yi bacci. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala, ta zo ta hau gado ta kwanta tana addu'a domin yin bacci. Najeriya. Umma ne da Ammu sai kuma Mahajiya Turai zaune a wajen babban joint da ke nan a cikin Maiduguri City Star. Babban waje ne da aka ƙayata shi domin hutawa. Suna zaune ga abinci da drinks da suka yi oda an kawo musu, suna ci hankalinsu kwance.
Sipping ɗin drinks ɗin ta yi kafin nan ta ijiye glass cup ɗin nan ta mai da kallonta a kansu. A gaskiya duk wanda ya yi wannan aikin ya taimaka mana sosai kuma ma ya rage mana aiki. Da zan samu ganinsa yanzu da sai na yi masa kyakkyawar kyauta mai girman gaske. Murmushi Hajiya Turai ta yi wa Ammu da ta yi wannan magana cikin zurfin tunani ta furta. Hajiya Karima kenan. Ke wato saboda kawai dai ya muku aiki da ku ya kamata a ce kun yi shine ma kike wannan farin ciki ko? Eh tabbas ni ma na yi murna domin dai ya rage mana aiki ne sosai a cikin ayyukan da ke gabanmu. Kuma ko da an yi bincike ba za a taɓa samun sa hannunmu ba. Amma abin da ya kamata mu tambayi kanmu shine shi ɗin wane ne ko kuma menene alaƙarsa da Asara da har zai mata irin wannan bidiyo ɗin? Shin akwai wani ɓoyayyen abu ne wanda mu ba mu sani ba ko kuwa? Ta ya aka yi ya san wannan shine abin da muke shirin aikatawa kuma har ya riga mu aikatawa? Gaskiya ni dai kan ina da kokonto akan haka. Umma da ke shan fruits ne ta gyara zamar da kyau don ita ma abun yana damunta sosai, ta matsu ta san shin wannan ɗin wane ne shi kuma mai hujjarsa na yin abun da suke shiryawa. Tabbas ya yi mana katsalandan a cikin aikinmu, amma duk da haka mun gode masa tunda dai da gashi abun da muke da buƙata ya afku. Sun samu hatsaniya da na san dole sai Tajuddin ya sake ta domin dai yana da bala'in kishi, ba zai taɓa yadda ya ci gaba da rayuwa da ita a haka ba. Abun da ya fi tsaya min a rai shine duk abun da muka tsara step by step yadda za a yi wannan bidiyo ɗin domin kowa ya kalla ya yarda cewa ita ce. Shi ma haka ya kamar ma wanda yake jin abun da muke faɗa. Shin wane ne shi? Ta ya aka yi san shirinmu? Wannan shine tambayar da nake yi wa kaina a kullum da koyaushe. Shiru ne ya ratsa inda suke zaune, kowacce da abun da take tunani a ranta, domin ranar da abun ya faru hakan bai wani sa su a tunani ba. Sai ma murnar da suka yi yanzu ne hankalinsu ya koma wajensa. Son ganin waye ya yi wannan aika-aikan da ya kamata a ce su ne nan suka yi aika-aikan. Hajiya Turai ta ce wa Umma, amma ke Huraira na yi tunanin za ki yi wa sarkinki irin haka saboda ɗanki ya rabu da ita, domin wannan babban abun kunya ne a ce kamar ki ka bar ɗanki ya auri karuwa. Haba dalla, wallahi abun na so samin rai. Ga wancan kishiyar taki da na gama kamar ma tsoron ta kike ji. Wa'annan mutane guda biyun da Asmita da Hajiya Lubabatu bai kamata a ce kin yi shiru akan lamarin su ba, domin in kika yi wasa sai kin yi 2-0, za ki rasa mijinki kuma ki rasa ɗanki. Don haka ki tashi ki tsaya. ‘Yan matan yanzu musamman waɗanda ma suka san kan bariki ba a iyawa da su yanzu, sai ki ga an raba ki da yaron da kika haifa, ko gaishe ki da yake zuwa yi wallahi sai ya ga dama zai zo zai daina. Numfasawa Umma ta yi, hakan ne Hajiya Turai, na yadda da maganar ki, amma wallahi kin ga wannan ɗan iskan yaron, na rasa uban meye ne yake samu a wajen yarinyar nan da ya makale mata kamar cingom. Na rasa wani irin mahaukacin so yake mata. Tunda ta shigo rayuwarsa ya fara bijirewa umarni na. Na tsani Asmita kamar mutuwata, amma na rasa yadda zan yi ta ita. So nake mu gama shafe labarin soyayyar Tajuddin da Asara sai in koma kanta, dan wallahi ko ta wani hali sai na raba su, ko da kuwa zan yi yawo tsirara babu kaya a jikina, to fa sai na raba sagar da wannan makirar yarinyar. Hajiya Turai da Ammu jinjina kai kawai suka yi suna sauraron abin da take faɗa musu tukunna. Hajiya ta kuma cewa, ki kwantar da hankalinki yanzu tunda Mauzau ya daina muku aiki, akwai wani bokan da na sani aikinsa kamar ma kaifin wuƙa yake, in dai yayi miki aiki to fa kisa a ranki kamar ma buƙatar ki ya riga da ya biya. Sai dai yana da karɓar kuɗi sosai. A Enugu yake, can cikin wani ƙaramar ƙauye. Sunan bokan mai suna Ɗan Tijara, ya iya aiki na masifa. Kin ga ko lokacin da kishiyata ta haukace daga baya aka yi ta magani abu ya ci, daga ƙarshe ma ta zo ta mutu, to boka Ɗan Tijara shine nan ya min wannan aiki. Don haka wa'annan mata guda biyun da suke son zama miki ciwon idanuwa duk sai sun ci uwarsu, da mu suke zancen za mu yi maganin su. Dariya suka yi suna tafawa jin daɗi na cewar wannan al'amarin ya zo kusan ƙarshe. Gaskiya Turai ba kya da kyau, a ji tsoron Allah a ji tsoron ki, cewar Ammu. Haka suka dinga hira suna shirya yadda za su ci gaba da aikata muguwar nufinsu. Kamar daga sama suka ji muryar saurayi daga bayansu yana musu magana. Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku iyayena mata, Allah ya ja da nisan kwanan ku, Allah ya ƙara girma. Duka a tare suka juya suna kallon shi, matashin saurayi fari sul kyakkyawa.
Bayi da jiki a shekaru kuma za su iya sa'a da LTG. Yana sanye cikin manyan kaya namu na Hausawa, sun yi masa kyau, kana kallon sa kaga very gentleman, mai hankali cike da natsuwa. Sai murmushi yake musu cikin girmamawa da hankali. Da mamaki suke kallon shi, suna masa kallon me ya kawo shi wajen su ba tare da sun amsa sallamar da yake musu ba. Dan nan lafiya kuwa ka zo ka tsaya mana a kai? Murmushin da yake yi ya sake faɗaɗawa, kana ya ce, iyayena, ko da ko ba ku san ni ba, amma ya kamata a ce ko dan darajar sallamar da na yi muku ku amsa min farko. Wa alaikumus salam. Yauwa, in ba damuwa zan iya zama a tare da ku? A fusace Hajiya Turai take da niyyar daka masa tsawa, amma sai Ammu ta taɓa hannuwanta akan kar ta ce komai, su tsaya su ga gudun ruwansa. Kamli ta ce, bismillah, samu guri ka zauna. Har time ɗin akwai fara'a kan fuskar sa, ya zauna yana mai bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Bayan Allah, meye matsalar ka? Gashi kuma ba mu san ka ba. Yana wannan murmushin ya ce, ai dama ba za ku san ni ba, amma ni na san ku sosai. Na yi muku sanin da ku kanku ba kuwa kanku ba. Kallon kallo suka tsaya yi, jin ya zo musu da maganar rainin hankali wanda kwakwala ba zai ɗauka ba. Ta yaya zai ce ya san su kuma sanin da ya musu ko su ba su yi wa kansu wannan sanin ba, bayan kuma su ba su san shi ba, ba su ma taɓa ganin shi da mai kama da shi ba. Lallai ya raina musu hankali. A gadarance Hajiya Turai ta furta, yaro, ba ma son maganar banza. Kai ɗin wane ne kuma? A ina ne ka san mu da har kake irin wannan maganar? Yauwa, tambaye shi dai, ni wannan yaron ma ban yarda da shi ba, ya fi kama da masu irin fuska biyu ɗin nan. Ammun ta faɗi hakan tana kuma ƙare masa kallo, duk da idanuwa suka zuba masa suna jiran su ji amsar da zai ba su, amma ya tsaya yana yi musu murmushin da suka rasa na menene hakan. Ka yi mana shiru. In baka da abun faɗa, ya kamata ka tashi ka bar nan dan magana muke mai muhimmanci ko? Dariya ya soma yi kamar wani zararre, hannu ya saka ya daki kansa kamar ma yadda ya saba, ya jijjiga kansa kafin ya shaƙi iskan da yake wajen ya ce, back to life again. Ina matuƙar son wannan duniya, ya faɗa yana kuma kecewa da wata shegiyar dariya kamar wani sabon mahaukaci. Ganin abun da yake yi kamar wani taɓaɓɓe ne yasa duk suka tsorata, dan kallon mahaukaci suka fara masa, suna da na sanin barin sai zauna a kusa da su. Tsoron su shine kar ya cutar da su. A ɗan tsoraci Umma ta iya cewa, bawan Allah, kai kuma waye kai? Daga kuma ina, menene kake buƙata daga wajenmu? Dakatawa yayi da dariyar da yake yi lokaci ɗaya kamar ma an yi ruwa an ɗauke, ya haɗe fuska kamar ba shi ne ya gama musu wannan sanyayyar murmushin ba. Mintuna ƙalilan da suka wuce, gaba ɗaya kamannin mutanen ƙwarai ya gushe akan fuskarsa, ainihin true color ɗinsa ya bayyana. Kallo ɗaya zaka masa irin wannan yanayin ka gane cewa babu ko da ɗigon imani a tattare da shi. Kana ganin sa ka ga hatsabibin shaiɗani. Kuna son ganin gawa? Ƙamshin jini yana burge ku? Wani irin daɗi kuke ji a duk lokacin da aka yi mutuwa ana kuka? In mutum na ƙoƙarin mutuwa kuma yana ihun neman taimako, wani irin shauƙi kuke samu? Ya faɗa yana tsare su da hatsabibancin idanuwansa, kamar wasu ƙadangaru haka suka dinga girgiza masa kai, sun gagara ko da buɗe bakinsu domin sun matuƙar gigita da jin yadda yake ambaton jini da gawa hankalinsa kwance ba tare da wani shakka ba. Cikin 'yan ƙanƙanin lokaci ya cusa musu tsoronsa cikin a zuciyoyinsu. Har wani kyarma yake yi sun kasa motsawa, ko da 'yar yatsansu suna tsoron motsa ta a lokacin. Ganin sun tsorata sosai da shi ne yasa ya saki murmushi, dama abin da yake so kenan, yana matuƙar jin daɗi a duk lokacin da ya ga tsoronsa a idanuwan mutane, hakan na sake tsuma shi. Ya ce, to ni ina jin daɗin ganin gawa kwance ba tare da rai ba. Jini kuwa na mayar da shi kamar turare a gare ni, ƙamshinsa kwantar min da hankali yake. Ina jin daɗi sosai a duk lokacin da na ji wanda zan kashe yana kururuwar neman agajin taimako a yayin da nake gudu gunduwa gunduwa da namarsa. Ina samun tsananin shauƙi mai ƙayatarwa a duk lokacin da aka yi mutuwa ake kuka. A saboda in ji wannan kukan da na daɗe ban ji ba ne yasa na kashe babana, na kuma kashe 'yan aikin gidanmu guda huɗu, sai abokaina guda biyu da su ma na kashe su tun ina shekara 17. Ku yi tunanin yanzu da na girma hakan mutane nawa ne na kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banda bugawa babu abun da zuciyoyin Ammu ke yi. Ga wani ɗan uban zufa da ke keto musu, to ko ina tunani suka fara yi, suka jiƙe da gumi, tsabagen sun kaɗu sun tsorata.
Sun haɗu da shaiɗanin da ya fi su shaiɗanci. Dama an ce duk inda ka kai ga muguntanka, to fa akwai wanda ya fi ka mugunta. In ka fi wani hasada, to ka san akwai wanda ya fi ka hasada. In ka fi wani kirki, akwai wanda ya wuce ka. In ka fi wani kuɗi, to fa akwai wanda ya fi ka. Haka rayuwa take dama, turn by turn. Yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka, kamar yadda ya kasance da su Ammu, duk muguntarsu da makircinsu, to sun haɗu da waɗanda suka fi su wannan hatsabibancin. Bawan Allah, ka yi wa Allah ka faɗa mana menene kake buƙata a wajenmu, cewar Hajiya Turai dan ya goge musu hadda gaba ɗaya. Sunana Fuad Abubakar Daula, wannan shahararren ɗan ta'addan da ya shahara wajen ta'addanci na rashin imani, wanda ake nema wanted, ni ne the boss, leader, king of Italian mafia groups. Zaro idanuwa waje suka yi jin suna magana daga wataccen criminal wanda sunansa yake yawo lungu da saƙo a duniya, duk da ma yanzu an sanar kan cewa ya mutu, sai kuma gashi wuri janjan a gabansu. Ya za su yi da rayuwarsu? Tunanin da kowannensu yake yi shine me haɗinsa da su. Ganin sun kasa cewa komai ne kuma cewa ni abokin ‘ya'yanku ne, duk da su ba su wani son yin alaƙa da ni tun muna yara. Ba ma kamar Tajuddin, ko kallo ban ishe shi ba. Bari dai in taƙaice muku labari, ni maƙiyinku ne face from the beginning. Asalin yarinyar da na fara sakawa a cikin zuciyata ita ce mutum na farko kuma na ƙarshe wacce ba zan iya koda ɗaura yatsana a kanta da sunan cutarwa ba. Zan iya yin komai a kanta, zan iya kashe kowa don in mallake ta. Ita ɗin tawa ce, duk wanda ya kasance tare da ita kamar ya yi aronta ne. A haka aka sace ta aka raba ni da ita, sai daga baya na same ta a can Apapa, wanda na yi wa kaina alƙawarin duk sanda na san wanda yake da sa hannu a ɗaukanta, wallahi sai na kashe shi. Har yau binciken da nake yi, ina son in san wanda ya taɓa raba mu. Ta yadda aka yi na san ku ne munafukan da ke cin dunduniyar ahalin Bishiras shine lokacin da dukan ku biyu kuka shirya don zuwa wajen wani ɗan iskan bokan ku shekara ɗaya da ya wuce. Ku biyu kuke tafiya a motar ku, kuka tsaya a gidan mai domin shan mai. Ina ganin ku na ji zuciyata ta kwaɗaitu da in bi ku in ga ina za ku je. Nan na bi ku har cikin ƙoƙon bokan ba tare da kun sani ba. Tunda na fahimci manufar tamu da ni da ku ɗaya, yasa dukkaninku na yi connecting ɗin wayoyinku zuwa na'urata. Yanda ko magana kuke yi wa junanku, to fa ina jin komai, na riga da na yi hacking ɗin wayoyinku, system ɗinku da komai naku na yi. Kuma ni ne nan na saka aka haɗa wani bidiyo na Asara domin su rabu da Tajuddin, ni in mallake ta. Sai dai Asara tawa akwai taurin kai, ta ƙi karɓar rashin nasara. Har yanzu dai buƙata ta bai biya ba. Ina mugun ƙaunarta, ta ya zan bar wa maƙiyina ita? Ku faɗa min, shin ya kamata in bar masa ita? Maƙiyina fa, wanda na fi tsana a duniya. Duk a tare suka girgiza kai suna kallon fuskarsa da ya haɗe ta. Yauwa, shi ya saka nake son ganin na raba su ko ta halin ƙaƙa, sai na raba su. Yanzu da ni da ku duk ƙudiri ɗaya ne a ranmu, duk jirgi ɗaya ne ya kwaso mu. Daga yanzu mun haɗa hannu kan kun zama cikin idanuwa na, dole sai da izini na da umarni na kawai dai za ku dinga yi duk wani abun da kuke da buƙatan yi. Muddin na kama ɗayan ku da yin abun da ya kauce wa umarni na, to wallahi zan ɗanɗana muku azaba dukkaninku, azabar da ba ku taɓa shan ta ba a rayuwa. Domin duk wanda ya ce zai kawo min cikas akan al'amurana, to ina azabtar da shi, daga ƙarshe kuma in tura shi inda ba a dawowa. To you have to be very careful with your lives. Mafi sauƙi da kwanciyar hankali a wajen ku shine ku bi umarnina. In kuma ba haka ba, ya ƙarashe maganar yana jijjiga kansa da hannu kamar ma wani zararre kafin ya shaƙi iska ya soma sakar musu murmushi. Su dai yau sun ga ta kansu, sun yi dana sanin zuwa wannan waje da sun sani da a gida za su yi tattaunawarsu yadda suka saba, amma sai tsautsayi ya sa suka fito, gashi sun haɗu da abin da ya fi ƙarfinsu. Kowaccensu ƙirjinta sai dukan tara tara yake. Su ba wai aikin da shi ba ne ba za su iya ba, sanin shi ɗin waye, kuma duk abin da ya ce zai aikata zai aikata, domin ɗan ta'adda da aka yi amanna da ya fi duk wasu rukunin 'yan ta'adda mugunta. Ɗan kisan ma kisan gilla yake, kuma yadda bincike nuna yana da matsala a ƙwaƙwalwarsa ne, yanda duk abin da yake yana ganin daidai ne. Wannan ne yasa su a cikin firgici da tsoron wani hukunci ma ya yanke musu ko zai yanke musu idan ma ɗaya daga cikinsu ma ta saɓa masa, kamar yadda ya ce dole su bi umarnin shi. Suna haka Waiter ya zo kawo musu bill. Nan take ya sauya fuskarsa zuwa na kamala kamar yanda ya zo, sai murmushi kawai yake. Shi da kanshi ya biya abin da suka ci, yana sake musu wannan shedaniyar murmushi. Waiter na barin wajen, shi ma ya miƙe tsaye da niyyar tafiya. To iyaye na mata, na bar ku lafiya, kuma yanzu yanzun nan maza ku miƙe ku wuce gida. Kamar wani ubansu yana magana kuma suka miƙe, dama can sun tsani zaman wajen, duk suka fice a wajen, kowacce ta shiga motar ta suka kama hanyar barin City Star. Sai da ya tabbatar da sun tafi kafin nan ya kalli gefe da gefe, ya ga babu masu kallonsa, sannan ya ɓace ɓat a wajen domin ya ƙaro fawa ba kaɗan ba. To a nan Bishira's house, wato family house ɗinsu, tana tsaye a gaban miro ta tsantsara kwalliya cikin shiga na lace, ɗinkin dogon riga fitted gown ya ɗan kama ta, kanta kuma ta ɗaura gele a maimakon ma ɗan kwalin kaya, kayan ta yi kyau sosai. Tana tsaye tana goge soson powder a fuskarta. Kana ganin ta kasan tana cikin kwanciyar hankali, ba abin da ke damunta, tana gyaran kwalliyarta tana ɗan rera waƙar Ado Gwanja wanda ban san kalar wadda take rerawa ba, ni ma an sa ni wai sai na rera don dole. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Amma kamun nan mutanen abun nan, ga saƙon ku nan. Saƙon mutanen Guru waɗanda suke yawan ƙorafi akan a Gurun nan su sun manta adireshin da na ba su, ko kuma ma a dama mu kama ba mu taɓa jin littafin da ka ba da adireshin cewa ga inda za a ke samun littattafan Hausa da ma fina-finan Hausa, kai har da ma abin da ya shafi duk abin da ya shafi abin da ake turawa na karatu, karatuttukan maluma da waƙoƙin Hausa da duk dai abin da ya shafi ake turawa a waya har da ma kayan waya din. Za ku same shi a wajen Baba Alhaji na kowa, Guru Shuwari, layin Masaka, kan layin gidan gurasa. Babu abin da ba za ku samu ba abin da ya shafi littattafan Hausa na dukkan mu makaranta akwai. Kullum da koyaushe akwai update, kullum da koyaushe akwai update, babu tsayawa. Za ku kuma iya kiran layin shi domin tabbatar da inda za ku zo ku tura a nan cikin garin Guru. Wannan layin iya Bashir ke amfani da shi, ba Sadiq Namiji One ba. Kuma akan littattafan Hausa yake amfani da su a nan shagonsa, wanda zai zo shagon ko kuma wanda yake son a kwatanta masa, ko zai turo ɗan aiken shi da memory card, ko zai turo 'yar aike da memory card, ko za ki turo 'yar aike da memory card. Shine layinsa za ku kira ko za ku masa saƙo domin ya gabatar muku da address ɗin yadda za ku fahimta. Shine 090 36 43 04 05. Zan sake faɗo namban domin ku ɗauka da kyau. 090 36 43 04 05 shine layin Bashir mai littafi, haka ake kiran shi. Za ku kuma iya cewa shagon Baba Alhaji na kowa. Guru fa Shuwari, layin Masaka, kan layin gidan gurasa. Kada ku manta da adres ɗin fa, duk abin da ya shafi littattafan Hausa za ku same shi a wannan wuri. Kai ya ce min ma da fina-finan Hausa, amma dai na fi tabbatarwa akan littafin Hausa don abin da na sani shi na sani. Fina-finai dai ba zan muku alƙawari ba, ban sani ba. Amma dai ya ce akwai. Amma ni abin da na tabbatar akwai littattafan Hausa. Namu na ma kowa da yake karantawa, mu nan da muke karanta littattafan Hausa muna tura masa, yana kuma sauƙewa akan lokaci. Kawai dai ku je domin morewar ku. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.